To da ɗan rinka karanta mini ko? To sai ka ɗan rinka karanta mini wasu haka suna abin nan insha Allah. Ƙarfe nawa ne yanzu? Eh? Ɗaya saura kwata? 12 saura kwata. Lallai tambayoyi su ma za su ji jiki kenan.
Assalamu alaikum. Wannan ya ce muna ƙoƙari domin wayar da kan mutane game da da'awa. Mu ɗalibai ne kuma sai wanda muke ma wa'azi suna ganin ba mu isa ba. Suna ganin cewa mu ƙananan yara ne. Kuma su ma musulmai ne, yan ya za ka yi, ya za mu da irin wannan?
To wai suna da'awa ne, sai dai kuma inda suka je suke da'awar sai ya zan an rena su. Wannan yana daga abubuwan da za mu tattauna mako mai zuwa insha Allah. Wato yana daga cikin abin da ya kamata mai da'awa ya yi shine ya yi aiki da fahimta da hikima. Na daga cikin hikima a harkar da'awa, idan na ga in na je ne wa suwa na wa'azi, misali, a saurara jama'a, Amir na MSS in ya ce zai tara lecturers na university ya musu wa'azi, za su saurare shi? Za su ga cewa waye ne wannan yaron da ya samu F a paper ta misali ko? To idan reni zai shigo haka, sai ka tafi ka samu limamin masallacin makarantar ko wani malami da za su karrama shi su martaba shi, sai ka yi amfani da shi, sai zama maka hanyar da saƙonka zai isa in dai gyara kake so. Amma wani lokacin matsala ce take faruwa, kun tafi za ku yi wa'azi ne a wani ƙauye misali, sai mutanen ƙauyen sai suka ga wasu 'yan yara ne suka zo. To wannan kuma shi ma yana nuna ba ku nazarci ƙauyen ba kenan kafin ku je. Kamata ya in kuka tashi tafiya wa'azi jama'a, sai ku sulka, a ɗibi matasa, a ɗibi dattawa. Idan aka je inda aka taru, in kuka ga cewa wannan taron matasa sun fi yawa, sai ku ce to shikenan, malam wani zai mana wa'azi, amma ga malamin mu zai buɗe da addu'a. Shi wannan dattijo da zai ku bashi buɗe fili da addu'a da rufewa da addu'a. Sai a samu wani matashi sai ya wa'azi, saboda matasa ne, sai zan an samu tanasuk, an samu fahimtar juna tsakanin waɗanda ke saurare da wanda ke wa'azi. In ko zama haka sun haka ne fa, kuka je kuka ga dattawa sun taru, sai a ce to ga wani ɗan yaro nan kun gan shi, eh, shekarar shi 18, ya haddace Qur'ani, zai buɗe mana da karatun Qur'ani. Ya tashi ya rangada ƙira'a, dattawan ne su yi tsima tukuna, to sai a tashi wani tsoho irin su sai ya wa'azi. Sai ce kai, mutanen nan akwai karatu, kai kaga ɗan tsigigin cikin su ma malam. To hikima kenan. Don haka kamata ya ku rinka sirkawa in za ku tafi. Na'am.
Wannan ya ce don Allah malam, shin mace za ta iya zuwa gurin namiji karatun zaure?
Wai mace za ta iya zuwa wurin namiji karatun zaure? Za ta iya zuwa in har ya zama akwai jama'a a wurin ko kuma akwai mata tattara a wurin. Misali, ai an samu daga cikin malamai sahabbai suna karantar da mata, daga cikin mata suna karantar da maza. Saboda haka abin da take cewa yanzu tana so za ta je ta karanta risala a wurin wani malamin fiqh na zaure, sai suka tafi da ita da mijinta ko da ita da kaninta ko da wani dan uwanta, ko kuma suka tafi taron mata ne suka je suka zauna, malamin ya karantar da su, babu laifi. Amma a ce ki je ki zauna ke da shi a zaure, to wannan bai halatta ba. Lallai sai a nemi wani wanda zai zan yana tare da ke, mijinki ko muharraminki. Na'am.
Ina hukuncin malam magana Malam Abubakar Gumi wanda ke cewa duk wanda ba shi da mazhaba ba shi da addini, wato ya musulunci?
Babu shakka ban san wannan magana malam ya faɗe ta ba, amma ya faɗe ta daidai ce, cewa duk wanda bai da mazhaba ba shi da addini. Duk wanda bai da mazhaba ba shi da addini, gaskiya ce, amma ban san ingancin danganta ta ga ainihin malam ba. Amma in har ya faɗe ta gaskiya ne, don duk mutumin da bai da mazhaba to shi ne ba da mafita, ba shi da manufa, ba shi da abin da yake tafiya a kai kenan. To duk mutumin da haka kawai ya zo yana da'awa ba a bisa kowace mazhaba ba, ba shi da addini kenan. Don ma'anar mazhaba a nan shine addini. Amma ana nufin mutumin da bai riƙe malikiya ko shafi'iyya ko Hanafiya ba, ba shi da addini. In haka ake nufi, to wannan magana ba daidai ba ce kai tsaye, domin wannan magana ba ta wuce, in a haka ma'anarta take, ba ta wuce ma'anar maganar Tijjani ba da yake cewa rayuwar mutane ta tafi a banza sai waɗanda suka yi salatul fati. In dai haka ne ma'anarta, to duk irinsu dai maganar banza ce. Ina fatar mun gane. Domin abin da mutane ba su gane ba, shi bin Alƙur'ani da sunna, bin Alƙur'ani da sunna ai shi ma mazhabi ne wanda wasu sun yi aiki da shi. Wanda ya fara aiki da wannan mazhabin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sannan sahabbai suka zo suka yi aiki da wannan mazhabin. To mutumin da yace shi ba wata mazhaba, sai a ce me kake nufi da ba wata mazhaba? Kana nufin ba za ka bi Malikiya ba, za ka bi Shafi'iya ba, za ka bi kaza ba? Sai ya ce eh. Sai a ce ba kanka farau ba, Annabi da sahabbai sun riga ka kan haka. In ko yace yana nufin shi da'awar shi gaba ɗaya tafiya yake kawai, to tafiya a me? Ita shi kawai da'awa. To wannan akwai masu wannan fa jama'a, su ne Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i. Wannan ita ce shine hanyar da ya ɗauka, yake shi da Qur'ani da hadisi da Bible da gidan tsumburbura ɗinki, yace duk ɗaya ne. Yace addini bidinul hubbi an la tawajjahat raka'ibuhu fi ad-din dini wa imani. Yace duk daidai ne, duk manhajina ne. To irin wannan karkatar kansu Ibn Arabi ne misali, amma dai ka ji tafsiri akai insha Allah. Na'am.
Malam, yaya da'awa ta mata ta zuwa ƙauyuka don wa'azi, alhalin manzon Allah ya hana mace ta yi balaguro ba ta muharraminta ba?
To wannan matsala ce da ake rikici a kai. Fatawar da nake bayarwa a da, idan an samu wasu mata sun haɗa kansu za su je wani ƙauye su yi da'awa, nakan ce me ya kai sai mata za su je? Maza ne ba sa zuwa, ko kuwa maza ne in sun je ba za a saurare su ba? Me ya kawo haka? Babu wata buƙata a kai, to don me za su je? To mata ne za su tafi da'awa, wani zai tafi da matar shi, wani zai tafi da matar shi, wani zai tafi da kanwar shi. Wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bin wannan tsari, zai tafi da'awa ya ɗibi matan shi ko matar shi, sahabbai ma wasu su ɗibi matan su, wani zai da kanwar shi, wani zai da yashi. Wannan duk akan tafi da'awa haka. Amma matsalar da ke faruwa yanzu shine an samu mata ne za su haɗa kansu zallar mata, sai su tafi su ce za su je su yi da'awa ba tare da muharrami ba. Ko wannan ya halatta? To da a jimillance nakan ce in har buƙata ce ta kama, to ba mu iya cewa babu laifi. Amma da na ji matsala ta zama matsalar rikici, sai na ce to ina ba da shawara a haɗa kwamiti na malamai su zauna su yi fatawa game da wannan harkar. Domin idan matsala ta zama irin haka, to fatawar mutum guda ƙara rikita al'amari take. Musamman kamar yadda na faɗi farkon lakcan nan tawa, an samu wasu mata sun haɗa kansu sun kira kansu Women in Dawa, suna wannan aiki. To wasu su ne musu raddin cewa haka bai halatta ba. To ko da na je ne musu lakka, sai na ce to ina ba don sun yi kuka akan haka. In ce malamai suna wa'azi a kansu, wata a tashi a gwaggwasa ta, a kushe ta da makamantansu, har ta waye gari tana jin kunyar ta miƙe. To idan matsala ta kai irin haka, shawara ita ce sai a ce to a tara malamai waɗanda su ne ake kira malamai, su fitar da mafita guda ɗaya akan wannan. Sai zan an haɗu an tafi akan wannan mafitar. Misali, sai a tattaro malaman da ake ga sun cancanta. In suka zo suka ce wannan aikin da matan suke yi bai halatta ba saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, to sai a samu matan nan a zaunar da su, a gamsar da su. In suka ce ya halatta saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, sai dai kaza da kaza, to sai a gyara abubuwan da ake gani sai dai. To shikenan, daga ƙarshe sai zama an tafi a bisa tafarki guda ba tare da hayaniya ba. Amma ba haka ban matan nan suka shiga wani gari suka je suka musuluntar da wani ƙauye, idan mai ra'ayin cewa bai halatta ya zo ban ya zo ya ce to musuluncin su bai ba fa irin na ɗazu, kaga an samu baraka. Saboda haka abin da nake cewa shine, na daga cikin halin da muka samu kanmu a ƙasar nan tamu Najeriya ita ce matsala dangane da ilimi, akwai ƙarancin kwamitoci ire-iren waɗannan, waɗanda kuma ake ganin sai zama kwamitoci ne waɗanda ke ƙarƙashin gwamnati kawai. Duk sanda suka taru za su fitar da fatawa ne daidai da abin da gwamnati ke so, ba daidai da yadda ya dace da musulunci. Wannan kuma wata fitinar ce ita ma. Amma ni abin da nake gani, wannan matsalar za a iya shawo kanta ta hanyar a samu kamar Jami'ar Ahmadu Bello nan, tunda ta saba irin haka, department na Arabic and Islamic Studies ne, ko department na education, ko Center for Islamic Legal Studies ne, wace a tattaro malamai su zo su yi fatawa kwakwara akan wannan, kowa ya zo. Kuma matan nan a ba su dama su ma su yi magana, me yasa kuka fara wannan aikin, me kaza kaza kaza. Haka ake a musulunci jama'a. Allah ya taimaka.
Malam, shin rubuta waɗansu kusakurai daga cikin Bible domin isarwa da Kiristoci cewa ɓarna ce ke cikin littafin da shi ma da'awa ne?
Da'awa ce, za mu zo mu same ta in kun bi ni bashi mai zuwa. Akwai ɓangaren da na kira shi da'awatun nasara. Yana daga cikin abubuwan da daidai ne musulmi ya zauna ya tsamo wasu abubuwa na ƙazanta da ke cikin Bible sai ya ware su, don ya nuna cewa wannan littafin ba shi ne littafin Allah ba da kuke bi. Wannan ita ce lakcar Ahmad Deedat wadda ya sa mata "Is the Bible God's Word? Hal al-Kitab al-Muqaddas kalamullah?" Shin anya Bible littafin Allah ne kuwa?
Ahmad Deedat. Sannan ina jin a cikin wannan lacca tashi ko a wata lacca ya zo ce 50,000 errors in the Bible. A nan ya rawaito wata magana ta wani Reverend Father, ya ce the Bible is the most dangerous book on earth, so keep it under kit and lock. Littafi mafi haɗari a duniya shine Bible, don haka maganin shi a saka a cikin abaka kuma a kulle shi, ka a bar shi ya fito, in ya fito matsala ta faru. Babban malami a Sheikh Abdulrahman Dimashqiyya ya rubuta littafi ya sa mishi "Let the Bible Speak", a bar Bible ya faɗi da kanshi. Ya tsatsamo waɗannan ƙazantocin da ke cikin Bible ya tattara. Wannan wani ɓangare ne na da'awatin Nasara don a nuna musu ɓarnar da ke cikin littattafansu. Wannan daidai ne, in kun bi mu bashi za mu ainihin kawo wannan mako mai zuwa insha Allah. Na'am.
To malam, tela ne ya rubuta a ƙofar shagonsa baya ɗinkin wando ya wuce idan sawu. Kuma ya doge akan haka, shi na da'awa ne?
Da'awa ce. Tela. Tela kenan. Wai tela ne ya rubuta a ƙofar shago ya ce baya ɗinka wando ko tufafi ya wuce idon sawu, nan ma da'awa ce. In ka zo kuma kai jiyin duniya ya ce a yau ai wannan ma da sauƙi. An samu wani malamin hadisi sunan shi Khayyatus Sunna, shi ma tela ne. Ku karanta Zahabi za ku ji tarihin shi a cikin Siyar A'lamin Nubala. Khayyatus Sunna sunan shi kenan, lakabin kenan, wai telan sunna. Shi ba ma zai maka wani wannan da ya sa maka sanarwa, a sai baka ka kawo ya gwada ka yadda kake zai ya kawai sai ɗinka rabin ƙaurin kawai. Ya zai san ka ƙarata. Duk da bai ba baka lokaci ba. Ina ba ta an gane. To amma an kasan za ka haka kuma ka biya yadin ba. Wato aka ce haka kawo mai likafani, aka ce mishi ga yadda ake so, aka ce ana so likafani namiji a yi biyar, mace a yi bakwai. Sai ga malamin hadisi ne ya zo sai ya yi guda uku. In ka ce yaya an ce kai guda bakwai ko guda biyar, kayi guda uku, sai ce haza huwa sunna, haka za ku ila bi rasulillah, wannan ita ce sunna, haka aka yi manzon Allah. Sai ce kai ba ka san sunna ne, sai ci gaba da maka wa'azi, ka tara maka je ka kira wannan daidai ne, shike ne karɓe kuɗin shi zuba aljiyo zai ce khayyatus sunna kenan. Ƙasashen musulunci da dama za ka je wurin babin salon sai ka ga an sa ba ma aske gemu a nan, ba ma aske gemu a nan. Na haka za ka je su maka kwaskwas, su maka gyaran ka, za su maka gyaran ka, da ka ce gemu sai a ce la haza la yahillu, alam tara al-ilan, kai baka ga sanarwa ba ne tana ƙofar shagon hannu, ba ma yi, ba a aske gemu a nan, dan aske gemu haramun ne. Duk wanzamin da ya aske gemu to ɗaya ne da wanda ya aske. Allah ya kiyaye.
Malam ya ce wannan muna son kai bayani akan tasirin da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe ke yi a cikin da'awa.
To wai wajen yaɗa da'awar a yi kiɗa a kira mutane da da'awa da kiɗa.
Barnan da
A wannan a bar mu za mu zo, akwai babu mai zaman kanshi. Tasiri da ɓarnar da kiɗa da waƙe-waƙe suke yi ga da'awa, za mu zo insha Allah. Sai ka ga sista da hijabi da niƙabi tana ɗauke da littafin soyayya kuma a cikin hijabinta, ko ka buɗe Bulugul Maraminta ka ga CD a ciki na yan drama,